Amma dai abin da take magana, ai mu ake so mu koyi dama ma da wannan. Mu zama masu ƙaunar juna, ba wanda za a dinga amfani da mu kyamar sun za su dinga amfani da mu, mu zama mu ne makamin da za mu illa ba. Kar amfani da mu akan wannan. Eh, to saboda haka wannan shine wato za mu kula ashudda wa alal kufari da kuma ruhama ubainahum. Mu daina zama masu tsugudidi, masu gutsuri tsoma. In dan uwa yana wani abu ba daidai ba, mu kuma mu dinga zagin sa muna zindan sa. A'a, addu'a ake, duk inda sharri yake Allah ya kashe shi, a ba da gudunmawar kashewa. Duk inda alheri yake so ake a ga, amma mutane ana ganin yana alheri na shi waye ai ba zai dore ba, za ku ga ƙarshen abin ya daina. To ba musulmin kirki ba ne wannan. Wannan ya kamata mu koyi da shi a ciki. Wataƙila kamar wataƙila fahimtar da yake wataƙila to adalla allazina amanu wa salati minhum maghfiratan wa ajran azima minhum, ai ba min tabi'idiyya bace. Mutum yana so zai karanta littattafan nahwu zai ga wato ma'anil huruf, huruf min hurufil ma'ani. Ita min tana da ma'anoni da yawa, ina jin tana da ma'ana ta kai wajen 10. Akwai ibtida'iyya a ciki, akwai bayaniya. Wannan bayaniya ce, bayani kurin Allah yake akai da cewa minhum, ba yana nufin waɗansu daga ciki ba, ba waɗansu daga ciki ke nufi ba, a cikin sahabban nan da waɗansu ban da waɗansu. Min ba ta ba'idiyya ba ce, min bayaniya sunanta. Duk wanda ya je karanta harshen larabci zai ga wannan min ɗin bayaniya ce, ba ta ba'idiyya ba ce. Akwai min tabi'idiyya, akwai min bayaniya, akwai kuma min wanda ke badalu. Kamar yadda zaka zo a cikin addu'ar da Annabi alaihi yake cewa an kai idar da sallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddu minkal jaddu. Minka min badaliyya ce, la yanfa'u zal jaddu badalakal jaddu, shine ma'anar min. La yanfa'u zal jaddu minkal badalukal jaddu. Ka ɗauke Allah duk wani hazi da mutum ke da shi da nasibi, in ka zanya Allah wannan nasibin ba shi da amfani, ba zai ba. In ka ga nasibin shi ya bashi, shine yanfa'u zal jaddi minka ai badaluka, shine ma'anar min badalu. Saboda haka tana da ma'anoni da yawa. Saboda haka in wani yana zaton waɗansu ake ne ba waɗansu ba, to larabci ya ba da shi. Eh, assalamu alaikum.
A wannan yake cewa ya halarci wani masallaci, idan za su yi kiran sallah in aka ga cewa ruwa ya yi yawa irin wannan na haɗa sallan nan, in sun zo hayya ala salati ba ka ci hayya ala salati, ya ce kowa ya je gidansa ya sallah shi kaɗai. Wai sun ɗauki wancan hukunci ne na lokacin da aka dawo daga sulhu da biya, annabi ya umarni da kowa ya sallarsa a cikin hemarsa, ko me suke bai kuma koya hukuncin yake a yanzu?
Salatu ta ai to ka san fahimtar mutane a yanzu da yawa. Wannan wataƙila wanda suka yi da su za a tambaya me suka dogara da shi suka yi wannan. Amma dai sallah fin rihali inda maɗari wannan shari'a ce ta halin tafiya, haka sabai suka yi. To da haka in za a yi kiran sallah dai mutum na ɗaukar kiran sallah da shari'a ta shimfiɗa, ai haka mutum zai hikaya ce, za ka yi yanda aka ce. In ka idar da kiran sallah ka gama yanda ake so, kuma za ka sanar da lasifika ɗin ma ka ce da jama'a tun da ruwa ake kowa ya zauna a gidansa ya sallah suke, wanda suke iya ƙwaryen masallaci su sai mai sallah da su mun gama su tafi, ai shi kenan. Eh, amma a zo hayya ala sala a cire a faɗi wannan nake ga sai in an tambaye su suna da wata makarɗaɗa a shari'a shine, to kuma fahimta ce haka suka ɗau wancan ɗin suka yi amfani da shi a nan, shine ban sani ba. To da ka ba dama in yanke musu hukunci akan abin da ban san hujjarsu ba. Assalamu alaikum.
Wannan kusan shine ta ƙarshe ko ta ba? Akwai wani ban Allah ya rubuta tambayoyi guda biyu, amma ta biyun bata fita ba. Ta farkon cewa yake alga ta mana ashe dangi suna da hannu wajen taimakawa wajen yin isar da da'awa. Dangin mutum ko yan uwansa za su suna da hannu wajen taimaka masa wajen isar da da'awa. Shi ma wannan haka ya
Assalamu alaikum. Ai rahaɗu kenan ai. Ai ba tun yanzu, tun farkon duniya. Ba ga Annabi Shu'aibu alaihi salamu ba da ya zo yana kira me suka ce?
Walau la rahaduka la rajamnaka, ba dan jama'a ka ba da mun jajjefe ka. Ai yan uwa da jama'a suna da amfani, har yau har gobe haɗu suna da amfani. Da yawa wani abu da za ga mutum ya yi, an kau da kai an ƙyale shi, jama'a su ci. In an taɓa shi an san abin da zai biyo, wato dole a haƙura. Ai jama'a tana da amfani matuƙar gaske, tana da matuƙar amfani. Dangi, Annabi alaihi salamu da aka tsare shi a Shi'ab Abi Talib, ai kaga da musulman da na musulman suka haɗa kai gaba ɗaya, suka kishi, suka je suka zauna shekara 3, suka mara masa baya saboda ƙabilar su ce Banu Hashim. Ana haka, wato ma'anar dangi in kana so ka gane amfani su, mu ne mu san darajar zumunci ba, mu ɗauka ɗan uwa ba shi da muhimmanci. Idan kana so ka gane wannan, je ka ɗauko zana ko gamba. In ka ɗauko guda ɗaya wacce za ka yi alƙalami, duk wanda ka ba ko yaro a cikin mana kawai zai karya, amma in ka haɗa 20 guri ɗaya ka ɗaure ba za ta karye ba. To haka dangi suke. In kana tare da jama'ar ka kuna tare a haɗe, to wulakanci ba zai same ku ba, komai zai muku. Saboda al'umma tana da muhimmanci matuƙar gaske, dole ka ga darajar mutane. Kuma wannan zamani namu da ake zo ake kangarar da jama'a, mutum ya zo wai in yana da ɗansa ya ɓaci, in za a yi magana ce da ‘yan uwansa ba ruwanku, wai ɗansa ne, kuskure ne. A shari'ar musulunci akila take kula da ita, cewa mutum da dangin ubansa duk abin da ya yi su suka yi. In yi kisan kai su za a matsa, su za a haɗu su biya diya. In yi wata ɓanna su za a ɗorawa, su za su biya. Shari'a ba za ta taɓa cewa ba ruwa na ubansa a yamun ɓata da shi, ba ruwan shari'a da wannan, kai za ta kama, dole sai kun yi. Saboda haka suna da muhimmanci matuƙar gaske. Zaman Bahaushe ne da yake nema koma zaman maguzanci maguzanci, shi sa yawa ya gari ba ruwansa da ƴan uwansa, yake ganin ba su da komai, kowa da shi da matarsa ta ziga shi ya ce gurin an matsa wa yaron nan ana masa ido, kowa ya san wanda mu ba ruwanmu da wasu sa'idanawa. Haka za ga ana ta faɗa ce sa'idanawa, ce wani yana nan wani ba babban ka wani ba sa'ide ne ya sa maka ido ka ana ziga shi, ya dinga tafiya na kallon kannan ubansa ko yan ubansa a keke, su ne gatansa. Duk abin da ya ɗauko na laifi a shari'a su za su ɗauki nauyi, za su ce shi, za su ƙwace shi wannan. Kuma sannan wani abu ya same shi za su bi jini. In shi aka yi wasu shari'a ta yadda su bi haƙƙinsa, su ne da maganar yafewa, su ne maganar bin diddigi sai an fidda haƙƙinsa da komai. Saboda haka suna ashira tana da matuƙar muhimmanci. Eh, tana da muhimmanci, sai dai kawai abu guda ɗaya musulunci ba so kakka ba ta kima fiye da Allah da manzan Allah sallama da musulunci, shine kawai. Assalamu alaikum.
To akwai tambaya ta ƙarshe ta rubutu, sai kuma mutum biyu suka ɗaga hannu. Amma a ƙarƙashin wannan, da Allah ina neman izinin malam tunasar da mu cewa wannan kalmar ta dangi in haka take kuma hakan take wanda ya malam faɗa, to wallahi ƙalubalen mu a yanzu, ƙalubalen mu a yanzu kuma kai tun mun kuma kunyata wallahi lazim. Me nake nufi shine bawan Allah zai faɗi ya mutu yana da dangi dama da hagu, amma ƴaƴansa su galabaita. Dan zatin Allah haka ne ko ba haka ba? To ku je ku yi ta fassara makamancin irin wannan cewa ya za a yi mu gyara, saboda amfanin jin ilimi ko amfanin jin hukunci a san matakin da za a ɗauka kada a sake faɗa irinsa. Maɗali kawai na ba mu kamar headline. Har gaba ta wani tambaya ta ƙarshe a rubuce shine an yi bayani yanda sahabbai suka yi mubaya'a da yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya karɓi mubaya'a su. To shi mai wannan tambaya yake cewa to a halin yanzu tun da koyi ake so kamar yadda malam ya faɗi baiti, yaya ya kamata mutane ɗaliban ilimi ko kuma muridai su yi wa malamin su mubaya'a, ya ya kamata su yi? Sannan akwai ƙofa, akwai dama mutum ya nemi matarsa ta yi masa mubaya a cikin irin wannan da kasadin a gudu tare a tsira tare? Shi ne tambayar da ya yi. Tana da faɗin ne, na ajiye ta a ƙarshe ne, na san za a yi dogon sharhi kuma za a taimake mu, domin yanzu ne mu muke raye, su sun tafi sun shige. Fatan mu dai Allah ya tarfa mana albarkacin su, amma a yanzu kowa yayi wani ɗan ƙoƙari ya tsanci kansa gurgurdan iko tun muna gane juna. Mana afuwa.
Assalamu alaikum. Ita mubaya'a gaskiya dangane da almajirai da malamai, An sani suna yi, akwai muridai. Su malaman sufaye su ne suke wannan. Su wanda ya shiga harkarsa sai sun masa mubaya, sai ya yi, in ya gama za su ce ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما amma faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. In kace zaka bi shi, zaka dinga yin kaza kullum, to fa sai ka mutu a kai, sai ya ɗau wannan alƙawari. To wannan duk abin da ka ɗau alƙawari a kansa ya shiga cikin yasluna ma amara Allah bihi an yusala. Sai ka sadar da abin da Allah ce alƙawari cika shi ake. To wannan su a kansa suke tafiya. Wanda baya wannan, in yana da almajirai, to in sun yarda tsakaninsu da Allah za su bi shi, ba almundahana shi ke, ba almundahana su bi shi, babu wata taba ba, haka sak za su zama. To haka ake yi. Amma fa in mutum ya ɗau wannan, in ya tafi zai wani abu na saɓani, to zai gani. Ƙwarai kuma dan ni na ga wannan, akwai wani sunan mu ɗaya da shi, muridin kakanmu ne, ya samu kuɗi ya tafi Legas kasuwanci. Su kuɗi suka kare, sai kuɗin mota ya dawo. Ya je gaishe shi, algafar ta mala, na yi tafiya na je kuɗi sun karye. Sai ce ai baka zo ka gaya mun ba, shi sa ka ta same ka, kar ka kuma. Da ya sake samun kuɗi sai ya rufe kuɗi sai ya tafi Sokoto. To nan da ya je Sokoto ma kuɗin mota bai samu, sai sadaka aka da shi Kano. Sai zo ya ce masa ga abin da ya same ni. Sai sai na gaya maka, in kana so ka fita ka yi wannan haka ba ta same ka ba, abu ɗaya za ka yi, zo ka hannunka ka ɗora, in ɗora nawa, ka ce ka janye wa baya da kan mutu, Allah zai baka da abin da kai za ka yi. Amma tun da kamun kace da gaske ne, dole sai ka bi. Amma kana saba wa Allah zai na maka. In ku baka son haka, to zo ka warware. In ka warware, duk inda za ka je ba abin da zai same ka shi ba sai ka zo ka ga. Da gaske ake mubaya'a kan fa kar mutum ya je ya sa matarsa ya masa mubaya'a, yana da wani abu a ransa, in ya zo ya dinga gasa ta, in magana ce bakin mubaya'a ba, to wannan mubaya'a babu ita. Eh, saboda Allah ake yin abu. Wannan ma ita ta aure ai ba sai ta yi maka mubaya'a ba, tunda ubin ya ce akhazna minkum mithaqan galiza. Tunda ta yadda ta aure ka shine ta karɓo alƙawari mai ƙarfi, ta yadda ba za ta shigo maka da wani ɗa cikin zuri'arka ba, kana nan baka nan, kana kyautata masa baka kyautata mata, to ai ta isa. Saboda ka ita amince mata akan wannan, tunda Allah ya ambaci ɗaurin aure mai sabon galis. Wannan shi na jin shi kenan ne ko na manta wani abu a ciki? Ya wato shi ne sai wani ɓangare kuma dai annabi sai ce man mata wa laysa alaihi bai'a, ko wanda duk ya mutu ba shi da mubaya'a, mata mitatar jahiliya, ya mutu wa jahiliya. Sai yasa waɗansu suke samun wayansu malaman nasu su yi musu, amma akan akwai magana ta fito fili. Idan kuka samu shugaba wanda yake tafi da al'amuranku, to za ku bi shi tsakaninku da Allah. Inda ya saba wa Allah ba za ku yi shi, inda yake bin Allah za ku yi shi. Ba za ku zo ku ce ku saka siyasa, tunda ba siyasan mu ɗaya ba, komai bai daidai ba sai mun ɓata ta, to ba ku yi daidai ba. In dai ya zama waliyul amri shine a kai, to sai kun bi shi, ko ba za ku yi masa almandahana ba. Duk aikin da ya baka ya ɗora ka muƙami, to ba za ka ci amana ba. Ko kana da wata jam'iyya, ba za ka dinga ɗiban sirrin gwamnatin kana miƙa iyayen gidanka ba. Wannan haramun ne a musulunci, musulmi wannan. Wanda duk kake cikin ƙarƙashin gwamnatinsa dole ka yi masa biyayya mutuƙar bai saba Allah ba. In ka saba wannan, to jahiliya kanka kake, amma ba musulunci. Wannan shine abin da zai baya akan waccan baya, shi za mu iya lura da shi a yanzu. Wannan ake kulawa, shi ake. Bare da muka je maka ai mu duk sai da muka yi mubaya'ar. Sarkin Maka ya rasu a cikin harami na Maka. Aka zo sallar Juma'a, liman ya ce to an naɗa sabon sarki Salmanu sallama hulla. Ina karɓa masa mubaya a gurin kowa. Muka ce duk mun yi ala sam'i wa da'a bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun fita daga wancan kenan cewa Mun mutu ba mu da bai'a. Eh, ka gani, to su ne aka yi haka Allah ya ba mu kawai wannan ya rasu muka gani aka zo aka naɗa wani aka ce ana son a karɓi mu bai'a, sai mun karɓa. Mun bi shi ya bi Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ma duk wanda ya hau zai tafi to za ka bi shi. Ba za ka yi masa almandana ba, za ka cuce shi ba, za ka lalata masa al'amura ba, za ka yi haƙuri da shi, ba a yin tawaye. Sai dai nusarwa, amma yin tawaye ga wanda yake da mulki haɗari ne a musulunci. Kuma a duniyance in ka kalle shi ba abu mai haɗarinsa. Saboda nizami in yana tafiya, yana tafiya zuwa ka wargaza wannan nizamin ba za ka iya sake dawo da irinsa ba. Ko protocol na tuka mota ko a gwamnati da direban mota da inda za a tafi in gwamna ya fito ko shugaban kasa, adabul hadarata nasu da motar waye take bin ta shugaban kasa, sai tawa sai tawa sai tawa. Shi kaɗai wannan zaune gari yana gefe bai san me ake ba, amma wannan kowa ya san rank ɗinsa. In mota ɗaya aka shiga doguwa, in za a shiga kowa an san position ɗinsa, wane ne zai shiga, sannan wane, sannan wane, sannan wane. To nizami ne. Ran da ka zo ka wargaza shi to fa ba ka da za ka sake mai da irinsa. In ban da hukuma ba wanda za a waye gari yanzu wani an je an ba shi training, an ba sa horaswa, kawai likita ne amma ba na mutum ba, na abun hawa. Mota yanzu na zai mata tiyata da ya ji karata sai ce kaza ne, zai gaya maka guri kaza da guri kaza, likita ne. Wani kuma aikinsa koyan tuƙi, za a koya masa duk wanda yake so ya koyi tuƙi je ka wurinsa, shi zai bi ka ya jarraba ya sa hannu ya ce ka iya, shi kenan. Hukuma shine muhimmancinta. Abincin da zaka ci sai ta duba, akwai ƙwararru da sun kalle shi za su ce akwai algus, kayan da za ka saka, motar nan za a shigo maka da ita, ma'aikatar ciniki dole ne a cikinsu akwai ƙwararru na sanin metal, ƙarfe, block inji wani iri ne, ainihin frame ɗin da motar take ɗauke a kansa wani iri ne, sai sun fitar. Amma in suka bar aikin su ke sai ta shigo da mutane matattun abubuwa. Saboda haka nizami babban abu ne, ba a son yin tawaye saboda haɗarinsa. Yanzu zan ba ku misali guda biyu. Ku kalli Iraki. Tunda Amerika ta zo ta wargaza tsarin da ake ciki, Brema ce ya rushe sojoji da intelligence da kowa. Yanzu duk an zo an sake kafa ma haƙorin zoma ba shi da amfani. Ƙasar ta wargaje ta rikici saboda nizamin da ake kai sun wargaza shi. An zo a sake haɗa shi ba zai haɗu ba. Ƙasar tana cikin bala'i, ta fi kowace ƙasa fidda dabino a duniya, amma ta koma baya. Aƙalla gindin dabino da aka lalata ya kai miliyan 40.
Subhanallah.
Babu shi saboda nizamin da aka yi. Kuma kalli Libyan da ta dawo yanzu, ta zama kawai ta ci barkatai, kowa zaɓa inda yake so ya ɗauko makami ita a ɗan uwansa. Sauran ƙasashe kuma na duniya kowace ƙasa ta goyi da bayan wani ta shigo ƙasar ta jefa mamai wanda zai hana ta. Saboda mai saboda nizamin da ake ke an wargaza shi ba za a iya mai da shi yanzu. Allah ne tsaron da Libya za ta dawo daidai. To shi yasa musulunci ya hana irin wannan, kai haƙuri, kai gyara, ka nusar ta hanyar da nusarwa za ta yi amfani, amma yin tawaye da fita yana da haɗari ba ƙanƙani ba. Wannan kawai shi zan iya haɗa shi da waccan. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Waye daga hannu? Bismillah.
Akan Allah, tambaya ce guda biyu. Na farko dai shine abin da ya faru a wannan sulhu Hudaybiya na ɓangaren Sayyidina Ali da kuma na ɓangaren Sayyidina Umar, da yanda kuma a wani guraren almajirai ake kallon abin bai-bai. Na daidai umarni aka wa Sayyidina Ali na ɓangaren goge wannan suna na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a goge ba. Matsala ta biyu ta Sayyidina Umar da aka yi kiransa aka ce tafi zuwa Makka, sannan ya kawo wannan hanzari na Sayyidina Usman, da ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa da sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Karamakalla, kafin wannan ana samun wasu abubuwa waɗanda ake amfani da waɗannan gaɓoɓi wajen nusa da ɗalibai kan wasu abubuwa na daban. Karamakalla, shine muke nema a gurin malam da ya warware irin wannan ɗin da kuma makamanciyarta. Tambaya ta biyu shine tabarruki da athar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya tabbata yanzu a abin da malam ya faɗa na cewar Annabi sallam idan yayi kaki baya zuwa ƙasa.
Da ruwan alularsa da makamancin irin wannan. To aka kalla waɗannan sahabbai ga baki ɗaya ba umarnin shugaba sallallahu alaihi ba su cewar su aikata hakan ba, kuma gaba ɗaya suka yi, ya tabbatar da su akan haka. To shin wannan ƙofa ta rufe ne, ko har yanzu an samu wani abu na athar na Annabi sallama ana iya yin wani abu da shi a buɗe yake wannan? Aka kalla, Allah sakar alkhairi.
Assalamu alaikum.